Assalamu alaikum jama'ar Sayyidina Rasulullahi.
Kar ka yadda wannan sirrin ya wuce ka. Ke ma kar ki yadda wannan sirrin ya wuce.
Dan manzon Allah a yi min sharing inda dama.
Na dai gaya muku wannan ba ƙaramin sirri bane.
Kamar yadda ne alkawari a baya cewa idan na kai 1 miliyan followers zan ba da roba 100 ta magani kyauta dafa'i ɓangaren tsarin jiki.
Kasa kunne.
To yanzu ma na ga account ɗina ya harara 2 miliyan followers. Idan har na kai 2 miliyan followers, albarkar Sayyidina Rasulullahi, zan ƙara ba da kyautar roba 100 na magani saboda girman manzon Allah. So don haka jama'a, a yi sharing dan Annabi, dan jama'a su ga wannan saƙon. Sannan ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. Kuma idan ku 100 kuka zo, roba ɗaya zan baku. In mutum ɗaya zo, roba ɗaya zan bashi. Saboda abu ne wanda yake baka isa ka wadatar da duniya ka ce ka gamsar da kowa ba, sai dai ka ɗan taɓa iya abin da ya sawwaƙa. Ina ma kowa fatan alkhairi, masoya Sayyidina Rasulullahi. Na je na yi sallah, na dawo lafiya cikin ƙoshin lafiya, masoya Annabi. Ba abin da zan ma Allah sai dai in ce na gode ma Allah Ta'ala. So gaskiyar lamari, Madina akwai daɗin da ya wuce misali. Don har ga Allah, ba jazaba ake ba a can aka je, ƙonewa ake yi. Wallahi ƙonewa ake. Duk da aka ce zaka bar Madina kuwa, za ka ji la ilaha illallah.
Sirri ne na yi.
Kuka dai malam, mun sha kuka shere-here. Billahi la ilaha, aka ce za ka bar Madina, dole sai ka yi kuka. To amma in ka baro Madina, akwai wani abin da shi ma yake ɗaukar hankali. Ka zo Maka, ka shiga ka kalli Kaba, ka ido huɗu da Kaba, la ilaha illallah. Wallahi malam, za ka ji wai rai gare ka ko baka da ruhi ma. Kuma duk idan ka kalli Kaba ka dawo, za ka ga tana da kiɗa kamar tana canzawa. To don haka muna roƙon Allah Ta'ala ya ƙara maida mu wannan guri da ake kwaso lada, gurin da idan ka je kai ibada, duk sallar ka raka'a biyu daidai take da raka'a 100,000 taka ta nan. Idan kai ma Allah laifi ka tafi ka je ka roƙi Allah gafara, Allah zai maka afuwa. Sannan kuma bayan Allah Ta'ala zai maka afuwa, za ka dawo tamkar jaririn da aka haifa wanda bai taɓa aikata ma Allah laifi ba. Matuƙar ka kiyaye dokokin Allah da ka je can, ba zina, ba sata, ba shan giya, ba wani abu makamancin haka, ka tsaya ka yi aikinka, to Allah zai baka ladan wannan aiki wanda kai. So da haka ina muku fatan alkhairi. Muna roƙon Allah, duk wanda ya yi sharing ɗin wannan bidiyon, Allah dan Annabi Muhammad, shi ma Allah ka kai shi, Allah ka kai shi wannan guri. Mu ma Allah ka maida mu, Allah ka maida mu, Allah ka maida mu.
Kai.
Billahi la ilaha illa huwa, duk yinda nake jin ina son manzon Allah a cikin zuciyata, na shiga cikin garin Madina yau aka ce zan shiga Babu Salam, da na taho na tunkaro Babu Salam, sai na ji inda ka san an cire min ruhi na.
Lallai wannan
Da na kusanto setin inda manzon Allah yake, nan ya kamata in yi magana, amma billahi lazi kasa magana ne. Na rasa wai duniya mai mana yake ma damuwa ta gaba ɗaya, na kasa magana. Ga ni amma na kasa magana. Sai da na fito sannan ruhi na ma ya dawo jikina. Na koma gefe na yi tsaye. A bayan wani lokaci kuma na tafi, bayan an yi sallah na ƙara shigowa. A lokacin na samu dama da zan fara sallah ba. Gabaki ɗaya ji nake yin da ka san ma ba na da rai totally. Na rasa mike damuwa ta. Da na dawo, natsuwa ta dawo mani. Na zo na sha ruwan garin Madina, makwancin manzan Allah. Na koma na ci gaba da sallama da salati ga manzan Allah. Ina assalamu alaika ya mai amana dan masu amana, assalamu alaika ya mai adalci dan masu adalci, assalamu alaika ya Abul Fadimatu Zara, assalamu alaika ya Abul Alqasim, assalamu alaika ya mai shafa'atul kubra, assalamu alaika ya mai tafkin Alkausara, assalamu alaika ya wanda in ba dan da kai ba da alkhairi bai samu ba, assalamu alaika ya wanda sanadin duniya arzikin kiyama, Muhammadin Rasulullah. Haka na ci gaba da sallama da salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan duk mun gama wannan, to ina faɗa muku, duk bayan lokaci idan na zo cikin hotel ɗinmu ina zaune, da na ɗan samu lokaci sai in ce, ah, wai aikin me nake ba zan ƙara zuwa in je in gaishe da mai gida ba? Sai in ƙara komawa in je in ci gaba da sallama da salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka fa na riƙa yi. Duk idan muka dawo bayan lokaci kawai sai in ji, to wai zaman mi nake da ba zan je in gaishe da manzan Allah ba? Sai in ƙara komawa in je in ƙara sallama da salati ga manzan Allah. To a lokacin kuma sai Allah ya dawo min da martabar abin da na je nema din. Don lokacin da zan zo setin daidai inda manzan Allah yake, dama inda suke ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga Sayyidina Abubakar, ga Sayyidina Umar.
Duk lokacin da zan zo daidai setin wannan gurin inda raudan manzon Allah take, billahi la ilaha illa bana sanin sanda nake jin ina hawaye na zubo mani. So babu abin da zan ma Allah sai dai in ce na gode ma Allah a bisa ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da naje. Akwai abubuwan da ba za su faɗi ba, sirri ne da na faɗa ma manzon Allah tsakanina da shi. Akwai abubuwan da na ji a cikin ruhi na cewa an bani, kuma mun ga karamci irin na sayyidina Rasulullahi. Wallahi tun da na je garin nan, musamman Sajiya Amira, Allah ya saka musu alkhairi. Ina da wani ubangida a Riyal wanda ya kuwa kawo min jikka 500. Ina da wani ubangida ma Liman, wanda shi ma gaskiya alhamdulillahi ya taimake mu sosai. Ina da wani babban ubangida shi ma da shi ya ɗauko na cikin motar Prime Minister, suka kawo ni har cikin airport.
Lallai wannan sirri ne na yi.
Kuma bayan na dawo nan, wanda ya biya mani, Allah ya saka masa da alkhairi, kuma ya tura a je airport a je a ɗauko ni da motansa, aka je aka ɗauko ni. So tun da na je garin nan ni har na dawo, kullum rana ta Allah bana siyan abinci sai an kawo min abincin da zan ci, har sai mun bashi mun zuba a shara ya riɓe. Kullum rana ta Allah. Ka san can idan abinci ya kwana ba za ka ba wani ba fa, sai dai ka zubar da shi. Wallahi kullum kuma abinci ko na gidana sai haka, za a yi min na safe, za a yi min na rana, za a yi min na yamma. Kullum baki tafi suke zuwa gaishe da ni. Kai har na dawo yanzu wasu cewa suke, ga mu nan mun taho da gari, za mu zo inda kake. To ni zan ma Allah ban da godiya. Na je kasuwan mata, ran da na je kasuwan mata na taho, mutum 32 ya biyo ni, ya zo ya ga inda nake, da masu zuwa mai hoto da wanda suke zuwa mu gaisa, ga su nan da yawa. Akwai wani Alhaji wanda ya sai min wata jaka, shi ma ya kawo min, Allah ya saka mai alkhairi. Akwai din ma akwai hajiyoyi sun zazzo daban-daban, mun gaggaisa, kuɗaɗe sun bani, an kawo man abinci, an mun wayi. Akwai wanda suka ce in zauna a garin ma su ɗauke ni su maida ni gidansu, bai kamata in zauna hotel ba, komai za su riƙe mani. Akwai wanda suka ce in na tafi in ba da lokacin da nake so za su zuba min kuɗi in dawo. Maganin na tafi da shi ɗan kaɗan ne, kuma duka gabaki ɗaya na ba da shi ma saboda sai na Rasulullahi ya ƙare, dan ba wanda ya ɗauki kuɗi ya bani. Maganin tafi da shi dama na yi guzurin abin da ke buɗe taurarin mutum ne, da abin da kuma yake ainihin wato cin uban abin da ya shafi kamar jifa take yanke ko iska, sai maganin sanyi sunan tafi da su. Kuma da je na raba musu ya manzo Allah ya ƙare. So ba abin da zan ma Allah sai in ce na gode. In ta yi higowa wannan karan, to zan yi ƙoƙari zan ɗauki magani mai mahimmanci kuma wanda za a iya buƙata in tafi da shi, albarkan manzon Allah. Don haka duk wanda suka man alkhairai da wanda ya ji na kama sunan shi, wanda bai kama sunan shi ba, to dan Allah dan Annabi ya yi haƙuri. Kuma na gode, na gode, na gode. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya bar mu da sayyidina Rasulullahi. Wallahi ranar da muka baro Madinar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ranar kai da za mu taho, za mu tafi Maka, mun yi, za mu tafi gurin da za mu yi niyyar aikin mu na umara. Kawai sai na ji kuma to wai ya aka yi ma ban je na gaishe da Sayyida Fadima ba? A lokacin ne kawai sai ana ta jira na a mota, na koma sai na shiga Babul Bakiya, na je na kutsa. Ba a barin mutane su ɗauki gurin a waya, amma sai na ɗauki gurin. Na zo na gaishe da Sayyida Fadima, ce assalamu alaiki ya santala doguwa zubin Allahu, ya mai kama da Muhammadun Rasulullahi. Zaman ki zaman annabi ne, tashin ki tashin annabi ne, da ganin ki kin yi kama da manzon Allah. Wa ya kai ki, wa ya sami ya taki isa sai Muhammadun Rasulullahi abbanki, sai dai Aliyu mijinki, samarin aljanna ƴaƴayenki.
Lallai wannan sirri Sirri ne na yi.
Ya sai da Fadima, kin isa kin isar, ya azima babul uzama'u, ya karima ummul kurama'u, ya yar gidan Muhammadun Rasulullahi, ya mai isa da kasaita, ya mai tambarin gidan annabta. Na zo na wasu Sayyida Fadima, na gaishe ta, na gaishe ta, na gaishe da Sayyida Fadima. Iya abin da Allah ya sauwaƙe min a cikin ƙirjina na soyayya na faɗa mata, na nemi yardar sallaman ciwo ta, kuma na ebo ƙasar gurin na taura cikin.